Jama'a masu kallon wannan tashar tamu mai farin jini, Ƙauran Gwandu Talabijin. Kamar har kullum yadda muke kawo muku rahotanni daban-daban a cikin faɗin jihar Kebbi da kuma kewayenta. Yau ma mun kawo muku rahoton wani jigon ɗan siyasa kuma babban yaro ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Bashar Abdullahi Sardauna, inda ya kai ziyara ga mazaɓu guda uku. Inda ya kai ziyara ga rumfunonin zaɓe da ke cikin garin Jega kamar haka. Alhaji Bashar Abdullahi Sardauna ya kai ziyara ga rumfar Rimi da ke cikin garin Jega. Haka zalika kuma ya kai ziyara ga rumfar Alhaji Sabi'u Mai Turare Bohol Jega. Haka zalika kuma ya kai ziyara ga rumfar Marshi da ke cikin garin Jega. Inda kowace rumfa da ya ziyarta ya ba da tallafi na naira 10,000 ga EXCO da ke cikin wannan rumfar da kuma waɗanda suka yi hidima a lokacin zaɓen mai girma gwamnan jihar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. A wannan wurin da muka zo, Sabo Mai Turare Bofol, a tare da ziyarar da Alhaji Bashir Sardauna ya yi muna a wannan rumfa ta Sabiu Mai Turare Bofol, muna matuƙar farin ciki da wannan, domin shi ɗan siyasa kullum abin da ya dace gare shi ya kasance yana tare da wanda ya san ciwon shi, ya kasance yana tare da wanda ya san zafin shi, ya kasance yana tare da wanda yake neman ci gabansa da ci gaban yankinsa. Saboda haka wannan abin farin ciki ne a gare mu domin na
Jama'a wannan rumfa ta Mai Turare, alal haƙiƙa mun rako mai gidanmu zuwa wannan wurin domin ya ziyarce ku, ba don komi ba illa saboda ni irin fahimta da muhimmancin da ni gani ga tafiya ta wanga bawan Allah. Alal haƙiƙa kun sani Ƙauran Gwandu, mai girma gwamnanmu, ba shi ɗaya.
Ina wa Allah godiya mai cikakken iko, mai kaddara abin da ya so, kuma a mai gudanar da abin da ya so, wanda ya kawo mu wannan gida namu cikin wannan anguwa a wannan ruhwata mai sunan babanmu Alhaji Sabi'u Mai Turare, domin nan gida ne a gare ni, saboda Alhaji Sabi'u Mai Turare aminin mahaihina na sosai. Nan lungu da saƙo aminnai na a cikin wannan anguwa. Saboda haka ba zan rena ku ba, kuma dole in taho in mutunta ku, duk da hike Allah ya ƙaddari muna cikin waɗanda muke ba gwamnan jihar Kebbi shawara da kuma taimakon shi lungu da saƙo saboda ɗorewar tahiyar shi, saboda taimakon talakawa. To dole mu biyo kuma mu sanar da ku, mu faɗakar da ku akan wannan ƙuduri namu da kuma wannan taimako da mai gidanmu ke yi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Aminai ne mu taho mu ji ƙorafe-ƙorafe, kuma alkhairin da muka samu mu taho mu 'yan muku. A wannan shi ke nuna mun samu, kun ga amfanin abin nan da mun ci yayi nashe-nashe da bakinmu. Amma idan mutum ya ci kaza ya shige cikin gida ya goge baki nai ya hito bushe, ka ce wani azumi haka, to garin na wallahi. Amma ba ku san ya shigo da kaji ya shige cikin gida ya ci abi ne da shi da iyali ne, ya taho ya shahe baki ba. To yanzu wannan abin da gwamnan jihar Kebbi kenan ke umurtar mu, kuma insha Allahu lungu da saƙo na Jega Local Government na jihar Kebbi sai mun shiga bakin gwargwadonmu mu kai alkhairin mai girma gwamna. Saboda
Gwamna Ƙaura ya ɗaga yatsa biyu. Deputy ma ya ɗaga yatsa biyu. Ga kan mai fatin mu da yatsa biyu. SSG ya ɗaga yatsa biyu. Dakta Tunga ya ɗaga yatsa biyu. In haka ga Dallatu da yatsa biyu. Ga a Isoro da yatsa biyu. Ga ɗan Majan Gwandu da yatsa biyu. Bello na Haliku ya ɗaga yatsa biyu. Ga Doji
Cikin ikonsa da kaddarawarsa ya nuna muna rana irin ta yau, kuma muka kawo ma uwayenmu da yannai da kannai da abokai ziyara. Kuma a wannan shi ke nuna ainihin zumuncin da a tsakaninmu da kuma soyayya da a tsakaninmu. Wannan a zumuncin da mun ka kawo muku yana tare da a manufa da kuma nuna irin a ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kebbi yake muna a cikin wannan local government da kuma kewaye. Kuma insha Allahu wannan tahiya tamu ba za ta ba dattijawa da yara da mata da ƙanana ba, domin abin da a fatar wannan gwamna namu alhairi ya game dukkanin al'umma. Sannan kuma ainihin wannan taimakon da yake muna ba za mu ainihin taskance shi mu kanmu da iyalanmu kawai ba, dole sai mun hito mun nuna kuma mun ba jama'a, domin idan ba mu hito mun ka ba ku ba ku san mun samu ba. Muna son mu samu canji bisa ga irin siyasar da ake yi ta jahiliya ta dori, wadda yake ba ma wai ka samu alkhairi ka kawo ga garinku ko ga anguwarku ba, a abin jama'a ma a baka sai ka taskace kanka kai ɗai. Saboda haka za mu kawo canji wanda yake idan mun samu abu gwargwadon hali, mu ma mu to mu 'yan jama'a domin su san ba su yi zaɓen tumun dare ba. Kuma wannan shi an ra'ayin mai girma gwamnan jihar Kebbi, abin da duk ya taimaki al'umma da shi, abin da yake cewa kai waiwayi bayanka, mutanen nan da suka kama ma wahala, suka kama ma zaɓe, to kai ma ka waiwaye su domin ka su gano alkhairin mai girma gwamnan jihar Kebbi ya kawo. Saboda haka
Dibiti wa ya daga yatsa biyu. Ga kan na mai fatin mu da yatsa biyu. SSG ya daga yatsa biyu. Dakta Tunga ya daga yatsa biyu. In haka ga Dallatu da yatsa biyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina yi ma Allah godiya maɗaukakin sarki wanda ya ƙaddarci halartowar mu wannan babban gida mai suna gidan Mallamawa, wanda yake ɗaya daga manyan gidajen da annan Jega yana daga ciki. To mun ziyarce ku a wannan gidanmu a wannan gari namu na Jega, domin ina tunanin duk wanda a gidan Mallamawa Bagobiri na, to ni ma Bagobiri nike. Abin da ya sa mai girma gwamna ya riƙe ni, saboda ya san mai gidan mai, to mu haɗi. To yanzu shi an mai gida ko, to yanzu mun ba shi gabaci kahin nan zuwa gaba ya riƙa shugaban ƙasa. Saboda haka ko shekaran jiya an yi taron Zabarmawa, ni ce to Allah taimake ka mai girma gwamna, saura taron Gobirawa. Ya ce halan kuna da yawa. Ni ce ka ba mu dama ɗaya ka gani, in Allah ya so Birnin Kebbi gaba ɗaya ba za ta ɗauke mu ba. Da fatar Allah ya sa mu yi nasara. Kuma abin da ya sa kuka ga muna bi lungu da saƙo, a halin mai gidanmu Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya san babu inda siyasa take kamar runwa, babu inda siyasa take kamar mata. Saboda haka ya aza min wanga jagoranci cewa mu shiga lungu da saƙo inda runhunoni, abin nan da ya taimaka muna mu ma mu taimaka ma al'umma da shiya, domin a san cewa alkhairin mai girma gwamna ya kai. To kuma wannan alkawali da muka yi, insha Allahu ba za mu samu miliyan 1 mu sussuɗa da daddare mu shige gida mu hito mu shahe bakinmu ba. In Allah ya so sai mun hidda wani abu domin jama'a su shaida cewa alkhairin mai girma gwamna ya shigo. Ta sanadiya haka muka ziyarci rumfunoni domin nan na siyasar take.
Duk inda aka gani ward, jaha, ba siyasa, siyasa farkon ta hina ruhuwa, don ta nan na za a fara ƙirga sakamakon zaɓe, ta nan na za a gane inda an ka fara, inda an ka sama gaba. Saboda haka insha Allahu duk alkhairin da mun ka samu za mu ci gaba da gangarowa a nan. Sannan shawarwarin da kuka basuwa, in Allah ya so za mu yi ƙoƙari su kai ga mai girma gwamna. Abubuwan da ake buƙata na ci gaba, in Allah ya so ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu yi ƙoƙari mu tara kunne ne mu haɗa mai, domin shi ne jagoranci, domin shi ne shugabanci. Abinda a cikin anguwa ga gwamna bai san da shi ba, abinda a cikin local government gwamna bai san da shi ba, amma wakilai ne na gaskiya na gari suna kai kai mai domin ya san da abin da ya kamata a kula da jama'a. To in Allah ya so za mu ci gaba da wannan. Zan ba ku misali guda wanda yake kula za kun san shi ko kuma za kuna ganin shi. Makaranta ga ta Halliru Audu, ni a sanadiyar gyaranta, wadda yake abin da mai girma gona ya ba da kwangilarta naira miliyan 420 da wani abu. To kun ga wannan shi ake ce ma jagoranci na gari, ba wai a ƙyale shugaba da tunaninsa ko da aikinsa, a'a, dole sai ana yi ana faɗa mai akwai buƙata wuri kaza ya kula. To hina daga cikin kyakkyawan halayen mai girma gwamnan jihar Kebbi, hina son a kawo mai ire-iren waɗannan ƙorafe-ƙorafe, hina son a kawo mai abubuwan da al'umma suke ciki. Saboda haka mun taho da tallafi na naira 10,000 ga kowane mutum namiji da mace, kuma a yi haƙuri, insha Allahu za mu ci gaba da ziyara don na Allah ya gwada muna da Nasiru Idris Kauran Gwandu ya koma maimaitawa. Allah ya ba shi nasara, Allah ya ba mu gabaki ɗaya. Yanzu za mu ci gaba da rabawa insha Allah.
A wannan mazaɓa ta mu ta Magaji, tsakani da Allah ba mu taɓa samu mutum jajirtacce, ɗan gwagwarmaya, ɗan gani kashenin kuma da Nasiru Idris Kauran Gwandu ba. Mu dai muna ji a wasu mazaɓin ne daban-daban na cikin garin nan, amma alhamdulillah ga shi tun muna ji ana ji a Kokani, a ina ina. Yanzu kaga misali Kokani akwai irin ajiya, sannan idan ka je Fircin akwai wani, akwai wasu, amma a nan Magaji ba mu da wani jajirtacce dan siyasa irin wanda ya kai wannan Sardauna ba game da soyayya ta ƙaura. Sannan kuma a wannan mazaɓa ta mu ta Magaji, ina kyautata zaton da in yanzu Alhaji Bashar Sardauna ya kira a zo game da taya Kauran Gwandu, a halin gaskiya ya kwashe jama'a kashi 99 iwo guda ɗin da za a bari, za a ban mu sauran dangi. To haka muna godiya sosai.
Masha Allah, gashi dai ya ba da tallafi na naira 10,000 ga kowace mazaɓa kamar yadda ka gani a ƙasa. To me za ka iya cewa, wani irin godiya za ka yi ga wannan tallafin da ya ba su?
Alhamdulillah, alhamdulillah, gaskiya godiyar da zan yi ita ce duk yanzu cikin wannan halin da ake ciki na ruwa, mutane suna zuwa neman abinci, ba san da za su neman abinci ba. Gashi ba zato babu tsammani Alhaji Bashar Abdullahi Sardauna ya zo ya kawo musu tallafi wanda za su ciyar da iyalansu da nan zuwa har kwana 3. To ina laifi? Babu laifi. Saboda haka muna ƙara daga yatsa biyu, muna ƙara daga.
Wani fata za ka ƙara mai matsayi zuwa ga mai girma gwamna?
Fata da zai Muna ƙara yi ma Alhaji Bashar fatar Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara mai matsayi ga Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Sannan kuma a matsayi na SA na mai girma gwamna, ni Muktar Aliyu Jega, ni SA ne na mai girma gwamna. Sannan kuma za mu ƙara faɗa ma mai girma gwamna ya ƙara riƙe kuma ya ƙara riƙe mana Alhaji Bashar Abdullahi Magaji. Magaji shi ne garkuwar Magaji, shi ne garkuwar Magaji. Mun daga yatsa biyu, mun daga yatsa biyu.
Sunana Asma Ibrahim.
Hajiya Asma'u, duk da dai na kai ki maka, ban sani ba ko ke je. Asma'u, me zaki iya cewa dangance da wannan tallafin da aka zo aka baku a ƙarƙashin Alhaji Bashar Sardaunan Jega, wanda yake babban yaro ne ga mai girma gwamna? Me zaki iya cewa a wannan tallafin da aka baku na wannan mazaɓu da aka zagaya na ruhunoni, da yake yanzu muna nan wurin?
Rumfan Mallama, kuma kina ɗaya daga cikin wadda ke jefa ƙuri'a a wannan wurin. Wani irin fata zaki da kuma wani irin jin daɗi zaki nuna mana akan wannan tallafin da kika samu?
Gaskiya alhamdulillah, mun gode ma Allah. Muna godiya ga wannan tallafi da aka mana, dan ba mu taɓa samun wa'inda ka zuwa su ba mu irin wannan tallafi ba a duk wannan rumfuna. Kuma mun gode, muna masa fatan alkhairi da shi da wanda duk ya sa aka wannan, muna masa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa su gama duniya da lahira. Allah Ubangiji ya ƙara riƙa masa, Allah ya mai jagora, fatan nasara.
A tarihi, ko an taɓa samun wani ɗan siyasa wanda ya goyi bayan mai girma gwamna ya zagaye rumfunoni irin wannan aikin da Bashar Sardauna ya yi a garin Jega? An taɓa samu?
Gaskiya ba a taɓa samu ba, dan ni ban gani ba gaskiya sai wannan. Don haka mun gode sosai, Allah ya sa a dace.
To wani irin fata zaki mai don ƙara samun matsayi ga mai girma gwamna bisa ga wannan aikin alkhairin da yake mai don nema mashi jama'a da kuma taimaka ma al'umma mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu?
Gaskiya mun gode sosai, muna masa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya taya shi riko, Allah ya ƙara mai jagora, shi tsare shi da tsariya ta, Allah ya sa mu dace. Kuma mun gode sosai. A nan zan tsaya, ina mai fatan nasara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kamar dai da muka ɗan tattauna da ke ɗazu, kin faɗi matsaloli na mata. Yanzu kuma gashi ke samu tallafi na ₦10,000 daga Alhaji Bashar Sardauna, magayaƙin mai girma gwamnan jihar Kebbi. Wani irin fata alkhairi zaki mai da kuma mai girma gwamna akan wani zaɓe, akan zaɓe mai zuwa na 2027 idan Allah ya kai mu?
Gaskiya na gode, Ubangiji Allah ya saka da alheri, kuma Ubangiji Allah ya bashi abin da ya faɗa, Allah ya mai jagora, Allah ya mai fatahi, Allah ya ɗaukaka shi. Mun gode, ba abin da mu ce, Allah ya saka da alheri.
Kamar dai da kiga ya zo ya yi wannan tallafi na zagaye rumfunoni da ke cikin garin Jega, a tarihin siyasar da kike ganin ana yi, an taɓa samun wani ɗan siyasa wanda ke goyon bayan mai girma gwamna irin Alhaji Bashar Sardauna da ya wannan aikin? An taɓa samun makamancin wannan?
Gaskiya ba a taɓa samu ba, shi ɗaya na man ka samu.
To wani irin fata alkhairi?
Mun gode, Allah ya saka da alheri, kuma Ubangiji Allah ya bashi abin da ya faɗa, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya bashi abin da ya
Alhaji Bashar ya ce wannan aikin alkhairin ya samo asali ne ga mai gidan shi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, inda yake cewa a cikin jawabinsa, a duk lokacin da ka samu ka taimaki na bayanka. Wannan rahoton kenan daga Abdulhamid Muhammad, Kauran Gwandu Talabijin.
KGT.